Masu sauraronmu, da fatan kuna jin daɗin wannan littafi namu mai suna Dr. Sajid. Za mu tashi a kashi na 16. Ban gane me kake faɗa ba, Joseph. Kana so ka ce min kun nemi Sajid kun rasa? And on top of that, he was shot? Are you listening to yourself? Aunty B, za mu gan shi duk inda ya shiga. Har yanzu muna bincike a kai. Just relax. Madam B ta yi wurgi da wine glass da ke hannunta ya faɗi ƙasa ya tarwatse, wanda sau uku tana shanye red wine a ciki. Sajid ya riga ya san plans ɗinmu. And he will use that against us. And you tell me to relax? Joseph da shi ma abin ya ɗaure masa kai na rashin sanin inda Sajid ya shiga. Gashi duk wani asibiti da ke area ko kusa da wajen da abin da ya faru sun duba, amma babu shi. Aunty B, bari kai wayarsa a buɗe mana shi ko za mu samu wani evidence a ciki. Now you are talking. Just make sure ka dawo da labari mai daɗi. Joseph ya fita daga falon. Nicholas da ke maƙe yana jin duk maganar da suke faɗa ya ce, tabbas hasashensa gaskiya ne. Uncle Joe da Mommy B ba su da gaskiya akan case da ake yi. Idan kuwa haka ne kenan, abin da Dr. Sajid ke tuhumar su da shi zai iya zama gaskiya. Dole ya nemi Irene su yi magana don ya san tabbas she knows something about this case. Fitowar Naziha daga bayi, ta saka wata bakar broomstick skirt da farar t-shirt, ta rolling kanta da baƙin gyale. Zama ta yi tana tunanin yadda za a yi ta kai wa Uncle Sajid waya. Kunyarsa take ji sosai. Ta yi kusan minti 10 zaune tana tunanin yadda za a yi ta fita. Ƙwanƙwasa ƙofar da ake yi ya sa ta yi ajiyar zuciya. Shi kenan Naziha, kin sa ya taso da kanshi. Ta yi saurin isa bakin ƙofar, amma sai ta tsinci kanta da kasa buɗe ƙofar. To yanzu idan ta buɗe, da wani ido za ta kalle shi? Shine abin da take maimaitawa a ranta. Sake ƙwanƙwasa ƙofar aka yi. Wannan karan ya haɗa da kiran sunanta. Naziha. Jin daɗin kiran sunanta da ya yi, bata san lokacin da ta buɗe ƙofar ɗakin ba. Suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kai tare da miƙa masa wayar. Bai karɓi wayar ba, sai ma barin wajen da ya yi. Jikinta ya yi sanyi, cike da fargaba ta bi bayan shi. Zama ya yi a ɗaya daga cikin kujerun falon, sannan ya kalle ta tana tsaye ɗan gefe da shi, idonta a ƙasa, hannunta riƙe da wayar ta ƙirar Tecno Y2. Ziha, I have a daughter. Ya yi shiru ya ɗan kalle ta sannan ya ci gaba. Sunanta Azra. She's 5 years old. Amma nan da wasu shekaru za ta zama budurwa kamar ki. Kullum ina cikin shiri, idan Allah ya kai mu lokacin, ina so na zama mutum mafi kusa da ita. Ina so na zama best friend ɗinta. Ina so ya zamto cewa za ta iya gaya mini duk wani matsala nata ba tare da ta ji kunyata ba. Ina so ya kasance ni ne mutum na farko da za ta dinga tunkara idan tana cikin matsala ba tare da wani shamaki ba. Ya yi shiru na wasu seconds sannan ya ce mata ta zauna. Kujeran da ke saitin nashi ta zauna, amma bata iya ɗagowa ta kalle shi ba. Ina so ki ɗauke ni a matsayin uba, kin rasa mahaifinki, but ni Sajid na miki alƙawarin zan kula da ke irin kulawar da zan ba wa Azra. Daga yau tamkar Azra kike a wajena. So kin ga batun kunya ki cire shi tsakaninmu. Oops, Dr. Sajid, kar ka yi saurin yanke hukunci. Father-daughter relationship? Kamar da wuya. Ajiyar zuciya ta yi. Anya kuwa za ta iya? Ta tambayi kanta. How old are you? Ya katse ta. 19 years. Oh, saura wata 2 na cika 20 years. Murmushi yayi ya ce, kin ga da na yi auren wuri, firstborn ɗina zai kai ki a shekara. Yanzu firstborn ɗinka shekaran shi nawa? Ta tambaye shi. Ya aka yi kika san firstborn ɗina namiji ne? Oh Allah, Naziha kin kwafsa, yanzu zai gane you are crushing on him tun ma baki taɓa ganin sa ba. Ta ɗan shafa goshinta ta ce, kawai na yi hasashe ne. 11 years. Oh, saura wata 4 ya cika 12 years. Ya kwaikwayi magananta. Bata san sadda ta fara dariya ba, shi ma ɗin ya yi murmushi. Ganin ta ɗan sake jikinta da shi ya ce, ta bashi wayar.
Ta ɗan risina ta miƙa masa wayar da hannu biyu ya karɓa. Kallon wayar yake yi yana jujjuya ta, cikin zuciyarsa yana ƙara gode wa Allah. Ya sani yanzu cikin 'yan uwan shi na kusa, kai na ɗan nesa ma, ba mai iya riƙe wannan waya saboda Allah ya buɗa musu. Zo ki koya min wayar kin nan, ta fi ƙarfi na. Dariya ta yi ta ce, "Haba uncle, kai dai ka fi ƙarfinta." Ta zauna gefensa ta karɓa wayan ta shiga dialer, ya karanto mata wasu nambobi ta saka. Ta miƙa masa wayar ya sa a kunne. Sai da ta kusa katsewa aka ɗauka. Zaituna ya kira. Daga yadda ta ji yana tambayar yara, ta san matarsa ya kira. Tashi ta yi ta je wajen dining don ta gyara. As usual, Zaituna da ƙorafi ta fara tarban shi. Ce mata ya yi wayarsa ya ɓata a asibiti, ɗayar kuma ba caji, shi ya sa ta ji shiru. Da ƙyar ya lallashe ta da cewa zai kira ta da ɗaya wayarsa idan ta yi caji. Ya kashe wayar. Ya san halin Zaituna, idan ya faɗa mata gaskiyar abin da ya faru, to ba hankalinta kaɗai zai tashi ba, duk wanda ya san shi sai ya ji zancen, shi yasa bai gaya mata ba. Bayan ya gama wayar da Zaituna, sai ya kira nambar Barista Idris. Ya sanar da shi abin da ya faru. Suna cikin magana, kuɗin wayar ya ƙare. Sai shi barista ɗin ya kira, suka ci gaba da magana. Bayan sun shirya komai, ya kashe wayar. Ziha, ya kira sunanta, tana zaune a dining table tana sauraron gulmansa a ranta. Da sauri ta taso ta je ta same shi. Ya nuna mata gefensa alamar ta zauna. Ba musu ta zauna. Ziha, I need your help. Na san taimakon da kika min jiya ba zan iya biyan ki ba, but I still need your help. Uncle, kuma menene zan maka? Nan da minti 30 ina so ki je wani address ki karɓa min kayana. Akwai taxi da zai zo ya kai ki ya dawo da ke. Shiru ta yi tana tunani. Ba wai ba za ta iya zuwa ba ne, amma tana tunanin idan Daddy ya ji labari ba zai ji daɗi ba. Amma kuma Dr. Sajid ne fa. Idan ta taimake shi, ai ba komai ba ne. Shikenan uncle, zan je. Na gode, ya faɗa mata tare da miƙa mata wayarta ya ce, "Da alama kin waye ni tun kafin mu haɗu." Zaro ido ta yi tana tunanin ya aka yi ya sani, ko dai Timothy ne ya faɗa masa. Ba dai tsakanin jiya da yau kika samu hotuna na da yawa haka ba. Inna lillahi. Naziha, shi kenan asirinki ya tono. He has seen the pics, ta ce a ranta. Ta rufe idonta saboda kunya. Tell me, ya aka yi kika samu hotona? Shiru ta yi ta kasa ɗago kai, kamar ta nutse cikin kujera take ji. Ba na hana ki jin kunyata ba? Still bata ce komai ba. Shikenan, tunda ba za ki magana ba. Maybe ke ma kina cikin wanda suke son ganin bayana ne, ko kuma ma kina aiki da Madam Bridget. Yayi kamar zai tashi, yana faɗin, kafin a ƙarasa ni, bari in tafi. Da sauri ta sauko ƙasa tana hawaye. Wallahi uncle, a Facebook na gani ranar birthday ɗinka, shine na saving, please believe me, ba zan taɓa cutar da kai ba. Murmushi ya yi wadda fararen haƙoransa suka bayyana. Ganin ta kiɗima ya ce, "It's okay, I'm just joking, Ziha. Kina so ki san labari na ne?" Ya tambaye ta bayan ta koma ta zauna. Ta girgiza masa kai. Zan baki labari na, amma sai kin bani naki. Shiru ta yi na kusan minti 2 sannan ta fara bayani. Sunana Naziha Fumilayo Abdulsamad. Abdulsamad Abdullatif Adeyemi shine sunan mahaifina. Ɗan ƙaramar hukumar Offa ne da ke Ilorin State, amma a cikin Ilorin ya taso, gidan wan baban shi, saboda mahaifansa sun jima da rasuwa. Mahaifiyarsa wajen haihuwa ta rasu. ‘Yan biyunsa ma bai fi kwana 3 ba ya koma. Ƙanwar mahaifiyarsa ita ta rene shi har ya kai shekara 3 kafin baban shi ya karɓe shi lokacin da ya sake aure. Abdulsamad yana da shekara 7 mahaifinsu ya rasu. Daga nan Alhaji Abdulwasiu, yayan babansa, ya ɗauke shi, shi da ƙanwarsa Kudirat da matar baban shi ta haifa lokacin tana 5 years. Alhaji Abdulwasiu shi ya zame musu tamkar uba don yana son su sosai, musamman Abdulsamad saboda lokacin ba shi da ɗa namiji. Yaransa biyar duka mata ne. Daga baya ne ya haifi maza biyu, Lukman da Abdulfatah. Mahaifina ya yi karatu a Federal Polytechnic Offa.
Daga baya ya koma BUK ya yi digiri da masters, da ya gama kuma ya samu lecturing a can. Zaman shi ya dawo Kano gaba ɗaya. Ya auri Sikirat, ita ma 'yar Ofa ce, suka haifi 'yan biyu, Abdulbasit da Abdulbar. Bayan shekara 3 ta haifi Abdulwahab. Abdulwahab na da shekara 5, Sikirat ta rasu. Ya zamto daga shi sai yara, kasancewar Abdulwahab shi ne ƙarami, sai ya kai shi wajen ƙanwarsa Kudirat da ke aure a Jos. Victoria Anike Martins shi ne sunan mommy na. Asalinsu 'yan cikin Ogun State ne, ita ce ƙarama a gidansu. Peter Adeniyi shi ne babba, sai David Adebayo, Daddy kenan, sai Samuel Ayobami, sai autarsu Victoria. Pastor Emmanuel Ajayi Martins shi ne mahaifinsu, yana da tsauri wajen riƙon addini, shi yasa suka tashi da irin ra'ayinsa. Victoria tun tasowarta cikin kulawa ta taso, kasancewa ita kaɗai ce mace a gidan. Amma babansu na sa mata ido sosai akan lamuranta, saboda yana gudun a ce ‘yarsa ta yi abin kunya. Haka ne yasa Victoria ta ji tana son ta yi nisa da gida, ko don ta ɗan samu ta sake. Da ta gama secondary school ta cika JAMB ɗinta BUK, da babanta ya gani, duka ne kawai bai mata ba saboda haushi, ya tsani Hausawa. Da ƙyar dai ya haƙura ta tafi BUK ɗin bayan ta samu admission. Zaman Victoria a Kano ya wayar mata da kai musamman akan addini da al'adu. Tana da wata friend Aisha, 'yar department ɗinsu, kuma Allah ya sa Aisha tana da riƙon addini sosai, gashi gidansu gidan malamai ne. Ta dalilin Aisha, Victoria ta ji sha'awar Musulunci. Lokacin suna final year ta karɓi Musulunci a hannun mahaifin Aisha. Victoria ta canza sunanta daga Victoria Anike Martins zuwa Fatima Anike Martins. Duk abin da ake yi babu wanda ya sani a gida har suka gama makaranta. Ranar convocation ɗinsu dukkan 'yan gidansu suka zo. Ba su zargi shigan da ta yi ba saboda dama tun asali tana saka kaya da suke rufe mata jiki. Sai da suka ji ana kiranta Fatima tukunna hankalinsu ya tashi, amma suka danne. Sai da suka dawo gida Ogun kenan ta faɗa musu ta musulunta. Ai kuwa ta ga tashin hankali, gaba ɗaya iyayenta da 'yan uwanta suka guje ta. Ta sha duka kamar ba za ta yi rai ba. Ƙarshe dai ganin ta kawo musu abin kunya gidan, Pastor wato babanta ya kore ta daga gidansa. Babu wanda ya damu da korar da aka mata sai yayanta David. Ya ji tausayinta sosai. Ya bata kuɗi ya ce ta koma Kano ta zauna kafin su huce. Ta koma Kano tana zaune gidansu Aisha. Shiru-shiru abu kamar wasa har wata 3, amma babu wanda ya neme ta. Gashi ana shirye-shiryen bikin Aisha. Haka dai aka ƙare biki, Aisha ta tare gidanta. Malam Adamu mahaifin Aisha, ganin ba ta jin daɗin zaman gidan saboda babu Aisha, ya mata maganar ko za ta auri wani abokin shi Bayarabe lecturer a BUK, matarsa ta rasu. Ya ce mata ya amince da shi don yana da riƙon addini sosai. Bata musa ba don ta ɗauki Malam Adamu tamkar mahaifinta ne. Malam Adamu shi ya haɗa Abdulsamad da Fatima Anike, kuma cikin lokaci kaɗan suka fahimci juna. Har Ogun suka je da Abdulsamad akan su ba wa iyayenta haƙuri, amma sam suka ƙi. David ne kawai ya nuna bai damu wai ta canja addini ba, shi har yanzu ‘'yar uwarsa ce. ‘Yan biyu Fatima ta fara haifa, duka mata. Aisha ce ta zaɓa mana suna Nazifa da Naziha. Sai dai Nazifa ta rasu tun ba mu cika shekara 3 ba. Ko da Momi ta haihu, David ne kawai ya zo Kano. Lokacin shi ma yana aiki a Lagos. Babban yayansu Peter yana ƙasar waje shi da iyalin shi. Samuel ne kaɗai a Ogun da babansu. Haka rayuwa ta ci gaba tsakanin Momi da 'yan uwanta, ba wani shiri, yayanta David ne kawai yake kula ta. Momi ta sake haifan 'yan biyu maza, amma duka ba su zo da rai ba. Don tun kafin haihuwar ba ta da lafiya, tana fama da hawan jini, tun daga lokacin ba ta sake haihuwa ba. Sau biyu tana kai ni Ogun, amma babu wanda ya damu da ita balle ni. Idan ta je Lagos wajen Daddy kaɗai ne nake jin daɗi. Na taso cikin gata, Papa da Mommy suna so na sosai, balle yayuna da suke ji da ni. Na shaƙu da Papa sosai fiye ma da Mommy. Ina shekara 10, Pastor Emmanuel mahaifin Mommy na kenan ya fara rashin lafiya sosai. An kwantar da shi a asibiti.
David ya gaya mata, ta yi shiri ta je Ogun duba jikin mahaifinta. Amma a nan ma babu wanda ya kula ta, hatta babanta cewa ya yi baya son ganinta a wajen shi. Cike da baƙin ciki ta juyo. A hanyarta na dawowa motarsu ta yi hatsari, momina ta rasu. Naziha ta goge hawayen fuskarta ta ci gaba, muryarta na rawa. Labarin mutuwar momina shi ya sa Pastor Emmanuel heart attack ya mutu a take lokacin da Samuel ya gaya mishi bayan David ya sanar da shi mutuwan. Asali dama Pastor Emmanuel kawai ƙarfin hali yake yi saboda tsoron maganar mutane cewa 'yarsa ta musulunta a matsayinsa na pastor na church, amma yana son momina sosai. Mutuwar momina ya girgiza ni, ya girgiza Papa sosai. With time komai ya lafa, amma Papa bai sake aure ba har shi ma ya rasu. Papa shi ke kula da ni har na zama 'yan mata, shi yake min duk abin da uwa za ta yi wa 'yarta. He loves me dearly. Zan shiga SS2, Papa ya canja min makaranta zuwa boarding school. Na yi kuka sosai a lokacin, na ce ba zan je ba. Da ƙyar ya lallashe ni na tafi. Abin da ban sani ba, ashe Papa ba shi da lafiya ne. Yana so na koyi zama babu shi, ya sa ya min transfer zuwa boarding school. Yana zuwa duk lokacin visiting ya duba ni. Tun ban saba ba har na zo na saba. Yayana Abdulbar yana karatu a Madina, shi kuma Abdulbasit a BUK ya yi karatunsa. Lokacin yana service a Jos ya haɗu da Zainab. Papa bai so ya yi aure a lokacin ba, amma ya Abdulbasit ya nace yana son aurenta. Ina hutun ƙarshe da zan shiga SS3 aka yi bikinsu. SS3 last term Papa ya rasu lokacin muna rubuta jarabawar WAEC. Babu wanda ya sanar da ni. Haka na gama makaranta cike da fushin Papa saboda bai zo ya duba ni ba, kuma bai zo ya ɗauke ni ba kamar yadda ya saba idan mun yi hutu. Da na je gida ban ga Papa ba, na dai tarar Hajiya Kudirat da ya Abdulbar shi ma ya zo Nigeria da Abdulwahab duk suna gida. Sai da na yi kwana 3 ban ga Papa ba, idan na tambaya sai su ce min ya yi tafiya. A rana na huɗu Hajiya Kudirat da sauran yayuna suka zaunar da ni suka gaya mini mummunan labarin da har yau ina jin ta a jikina cewa papana ya rasu. Farko na ƙaryata abin, lokacin da na tabbatar da gaskiyar sumewa na yi. Na yi sati 2 a asibiti, da ƙyar ya Abdulbar da yake shi ustaz ne ya dinga taimaka min da nasihohi da kuma addu'o'i har na samu kaina. Lokacin da mommy ta rasu ban gama mallakar hankalina ba, amma papa kuka ya ƙwace mata. Shi kanshi Sajid ya ji tausayinta sosai, ya ɗan matso kusa da ita yana ba ta haƙuri. Sai da ta kusan minti 10 kafin ta daina kuka, tana goge hawayenta tare da ajiyar zuciya. Wayarta da ta fara ringing ya katse su. Sajid ne ya ɗauka, bayan ya gama amsa wayar ya ce, "Menene address ɗin gidanku?" Ta gaya mishi, sai kuma ya ce, "Ki texting address ɗin wa wannan number." Ya miƙa mata wayar. Tunda ta tura text ɗin ta kasa ƙarasa labarinta, shi ma ɗin bai ce ta ƙarasa labarin ba, saboda ya san a halin yanzu ko ya ce ta ƙarasa ba lallai ta iya ci gaba ba. Ganin shirin yayi yawa tsakaninsu sai ya miƙe ya je ya kunna TV da ke falon. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.